غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
ماشي.
أيوه.
شفاك الله وعافاك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك فيما لا نعلم. Bayan haka, yan uwa musulmi, muna gode ma Allah subhanahu wataala wanda cikin ni'imarsa da falalansa ya sake sada mu a wannan wuri domin mu tunatar da junanmu abin da ya shafi abin addininmu na musulunci ta hanyar karanta littafin Allah subhanahu wataala da kuma duba tafsirin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya zamanto karɓaɓɓe a wurin shi. Allah subhanahu wataala ya sa ya zamanto guziri a gare mu yawma an nalqah, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya a inda muke bayani akan sifa ta Allah subhanahu wataala ta ar-rahmaniyya war-rahimiyya, wanda muka take akan kalmar ar-rahim da kuma ta'addiha, ai da irin tasirinta akan bayi, wanda daga nan muka yi bayani akan cewa to menene fa'idan Allah subhanahu wataala ya bamu labari akan cewa shi rahim ne, don mu ɗabbaka wannan rahim a tsakanin mu ma. Yani ayyuka ne na Allah, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu umarni akan cewa mu koyi da irin wannan ayyuka nashi don mu samu tsira daga gare shi, wanda idan ban manta ba kusan karatunmu na jiya akan wannan ya kewaya duka yana.
Ya za a yi zamanto a tsakaninmu akwai wannan siƙa ɗin? Ya za a yi zamanto a tsakaninmu akwai wannan tausayin juna ɗin? Ya za a yi zamanto a tsakaninmu akwai taimakekeniyar juna lillahi fillahi? To wannan shine jigon abin da muka tsaya akan shi. To yau insha Allah ta'ala za mu fara magana akan abin da ya shafi suratul Fatiha insha Allah. Abin da ya shafi ta sura ɗin kafin mu fara bayani akan tafsirin sura ɗin. Bayan ɗan karanta mana ita annaha
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah. Suratul Fatiha, kamar yadda shi mala ya kawo bayani akan ta, tana da almabahith, ai tana da bincike-bincike da ya shafe ta da abubuwan da suka shafi ita wannan sura ɗin. Kuma ya kamata ya zauna a ƙwaƙwalwarmu mu san cewa suratul Fatiha ita ce mafi girman sura a Alƙur'ani mai girma. Ba mafi tsawo ba, mafi girman sura a Alƙur'ani mai girma. Wanda za mu ga kaɗan daga cikin abin da ta ƙunsa, saboda suratul Fatiha kamar ita ce kulasa na abin da Ƙur'ani ya ƙunsa, summary ce na abin da ke cikin Ƙur'ani gabaki ɗayan shi. Suna kiran shi dibaj da Larabci. Kamar abin da zaka ce shine mai kanun labarun abin da yake cikin Alƙur'ani, Fatiha gabaki ɗaya ta ƙunshe shi. Da haka sai zaman to kuka lura an sa ta a sama, ita ce top sama. Kana ganin saman, kana fara gani, to kuma zai zama to duk abin da zai biyo baya zai ita ce jagoran shi kenan, a bayan ta zai tafi. To da haka in dai haka ya zama to haka a ka'ida na bahasi na ilimi, a ka'ida na wani bahasi da za a kaddamar wanda ke na ilimi, to akwai abin da ake kira muqaddima, akwai abin da ake kira at-tamhid. So to ita Fatiha ita ce muqaddima ta Alqur'ani, bi ma'ana ita ce abin da in ka karanta ka fahimce ta, to zaka fahimci abin da Qur'ani gabaki ɗayan sa ya ƙunsa. Wai menene saƙon da ta ya ƙunsa, me ake so a isar maka, me ake so a ce maka, shine ma'anar addibaji. Da haka sai ke cewa al-mabhath al-awwal nuzul surati wa asma'uha. Yani bincike na farko da zai magana akai shine saukar ita suratul Fatiha da kuma sunayenta. Suka ce na daga cikin abin da yake nuna abu na da muhimmanci shine yawan sunayen abu. Yani yawan sunan abu yana nuna cewa abun yana da muhimmanci na musamman. Duk abin da kaga sunayen shi sun yi yawa, to yana nufi wannan abun yana ɗauke da me abubuwa masu yawa a tare da shi kenan. Haka suratul Fatiha tana daga cikin surorin da suka fi kowace surori yawan suna, kaga tare da gajartanta wurin yawan ayoyi. Suke cewa awwalan nuzul suratul Fatiha, ay al-Fatihatu awwal suratin nazalat kamilatan duf'atan wahida على النبي صلى الله عليه وآله وسلم بمكة المكرمة، على ما عليه جمهور العلماء. وقيل إنها نزلت مرة أخرى بالمدينة المنورة حين حولت القبلة من بيت المقدس إلى الكعبة. ونزل قبلها مطلع سورة العلق والمزمل والمدثر والقلم، فهي خامس سورة في ترتيب النزول، وفيها براعة الاستهلال لافتتاح القرآن الكريم. ويؤكد كونها نزلت بمكة أن الصلاة فرضت بها، وليس هناك صلاة بدون الفاتحة. وقد جاءت الإشارة إليها في سورة مكية هي سورة الحجر، في قوله تعالى: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
والسبع المثاني هي سورة الفاتحة على الأرجح، لأنها تثنى في الصلاة فتقرأ في كل ركعة. وجمهور العلماء على أن أول ما نزل من القرآن قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، الآية الخمس الأول من سورة العلق. والفاتحة أول سورة في ترتيب المصحف، لأنها تشبه ديباج الخطبة وتتضمن مقاصد القرآن. وهذا الترتيب للسور في المصحف ترتيب توفيقي على الراجح، لأنه بأمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهو يختلف عن ترتيب نزول القرآن حسب الوقائع والأحداث. Malaka المبحث الأول, wurin bincike na farko akan ita wannan sura din shine saukar ta da kuma sunayenta. Sai ce farko nuzul suratul Fatiha. Al-fatihatu awwala, al-fatihatu yani suratul Fatiha, awwala suratin nazalat kamilatan duf'atan wahida. Ita ce sura ta farko wacce ta sauka ba Annabi alaihi salatu wasalamu dufa wahida, yani lokaci ɗaya suratul Fatiha daga farkon alhamdulillahi rabbil alamin ta sauka ila ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mun sani akwai surori da dama wanda suna sauka aya ayoyi ne, wasu wata sura ma za ka samu wata sauka ga baki ɗaya, amma da mafi yawancin surori sun sauka ne mufarraq, ai munajjam, jumla jumla, daban-daban. Daga baya kuma sai Allah subhanahu wataala ya bada umarni yadda za a haɗe su. Wannan suran ga ƴar uwarta, wannan ayan ga ƴar uwarta, har ta zo ta sauka. Ba kowace sura bace kamar yadda muke karanta Qur'ani yanzu mu kowace sura tana nan a cike, ba haka suka sauka ba gabaki ɗayansu. Kai tsakanin wata ayan ma za ka iya samu tsakanin wata ayan a wata suran da wata ayan ya kai wajen shekara 10 bayan saukan wannan kafin ɗan uwarta ta sauka. To haka Allah subhanahu wataala ya ringa saukar da ayoyin gwargwadon buƙata, gwargwadon hali na a lokacin abin da ake so. Bi ma'ana wace matsala ce ta faru, to ana so a bada mafita, ana so a bada hukunci ta so, sai aya din ta sauka. Da haka ne lokacin da kafirai suka ce wa qalu laula nuzila hadha alquran jumlatan.
وقالوا لو
Wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Jamil. Suka ce wa qala alladhina kafaru laula nuzila hadha alquran jumlatan wahida. Kafirai suka ce wai me yasa ba a saukar da wannan Qur'anin lokaci ɗaya ba kawai? Sai Allah subhanahu wataala ya bada amsa yake cewa kadhalika linuthabbita bihi fuadak. Wannan mun yi haka ne saboda mu tabbatar da shi a zuciyarka, ai saboda a tabbaka wannan Qur'ani din a aikace. Kadhalika linuthabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila. Sannan kuma murattala Qur'ani ya zamanto ana saukar da shi tartilan. Hatta shi Annabi alaihi salatu wasalam da kanshi farko idan Qur'ani yana sauka a gare shi, to yana yin gaggawa saboda ya maza ya riƙe kar ya manta. Sai Allah ya ce mishi me? Wala ta'jal.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Wa fi aya ukhra la tuharrik bihi.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه.
Jazakallahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma Annabi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Yani kar ka ringa harraka harshenka saboda kana gaggawa dan ka riƙe abin da ya sauka a gare ka, kare karkare kubuce maka. Annabi alaihi wasallam in Qur'ani yana saukan mishi to yana sauri, haris, yana da tsananin kwaɗayin kar abin ya kubuce masa, to yana saurin ya gama zai karanta dan ya haddace. Sai aka ce mishi la tuharrik bihi lisanak, yani kar ka ringa karkada harshenka wurin sauri domin ka haddace shi. Sai aka ba shi garanti, Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Ai tattara ma Qur'ani din da karantar da kai shi ya zama ya tabbata a zuciyanka. Sai mai Qur'anin ya ce mishi wannan yana kanmu ne, mu za mu maka shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, sai ce fa iza qara'nahu fattabi qur'ana. Idan aka karantar da kai, to ka bi abin da ake karantar da kai din. A cikin suratul A'la yake cewa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Allah subhanahu wataala yake kwantar masa da hankali, da sanu za mu karantar da kai shi kuma ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai dan abin da ba za a rasa ba, wanda a matsayinsa na dan adam wata nan zai iya samun wannan ajizanci din. Sannan a suratu Taha ya ce mi wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Kai dai yanzu aikin ka idan muna saukar maka da alqur'ani shine kar kai gaggawa kafin a yi maka wahayin shi, kai dai ka ce rabbi zidni ilma. Allah ka ƙara mai ilimi. Shi sa malamai suke cewa ba abin da Allah subhanahu wataala ya ce ma annabin sai nemi ƙari akan shi sai ilimi, saboda sharafi da daraja na ilimi. Amma Allah bai taɓa ce mishi ya nemi duniya ba, ce lokacin ma da ya ce mishi wa'mur ahlaka bis salati Wastabir alaiha, sai ce la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa.
واصطبر.
Allah subhanahu wataala yake ce mishi umarci iyalinka da yin sallah, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, kuma kai haƙuri akan ba su umarni din. Sai ce mai la nas'aluka rizqa, ba ma tambayan ka arziki ba, ba ma bukatan ka ba mu arziki. Sai ce nahnu narzuq, mu ne masu azurta ka, wal aqibatu littaqwa. Yace cin nasara da samun dace yana ga masu attaqwa a ƙarshe kenan, ai wal aqibatu lil muttaqin. Da haka ita suratul Fatiha tana daga cikin surar da ta sauka kamila ga baki ɗayanta, lokaci ɗaya ta sauka akan Annabi alaihi salatu wassalamu bi Makkatal Mukarrama, a garin Makka, ala ma alaihi jumhurul ulama. Wannan shine abun da mafi rinjayen malamai suka tafi akai. Sai ce wa qila innaha nazalat marratan ukhra bil Madinati al Munawwara. Akwai wani zancen da yake cewa kuma a'a, ta sake sauka a garin Madina bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya hijira kenan. Akwai surori saukansu suna sauka fiye da sau ɗaya, yani sura ta sauka a Makka ko kuma ma a Madina din ta sauka, wata munasaba ta zo, wani abin ya sake faruwa, sai ta sake sauka wannan sura din, saboda tana ɗauke da amsin wannan abin da ya sake faruwa. Muna fahimtar wannan? Da haka kenan duk wanda yake mutum ya karanta abin da ake kira asbabun nuzul da hadisan da suke wannan, duk zaka ga irin wannan bayanai din. Zaka ga wata ayan ta sauka fiye da sau ɗaya, sau biyu. Saboda me? Tana maimaita nafsin amsa, tana ba da ijaba ne, tana ba da amsa na wani abu da ya faru kenan. Da haka ita ma suratul Fatiha akwai wannan a cikin, akwai daga cikin malamai wanda suke ganin irin haka din ya faru da ita. To amma sun kawo wannan ra'ayi na farko akan cewa ta sauka jumlatan wahida kuma a Makka, gaskiya ra'ayi ne mai ƙarfi, ko kuma in ce fahimta ce mai ƙarfi. Sai suka ce innaha nazalat marratan ukhra bil Madinati al Munawwara hina huwilat al qibla, lokacin da aka canza al qibla. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi qad nara taqalluba
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Jazakallahu khair. Annabi alaihi salatu wasalam bayan ya hijira daga Makka zuwa Madina, to dai sai ya zama to maimakon ya kalli Baitul Maqdis au maimakon ya kalli Baitul Haram, sai ya zama to Baitul Maqdis yake kallo. Wurin wata 6 zuwa 7 yana sallah tijah Baitul Maqdis. To amma kuma ran shi yana so a ce an mai da shi ya ringa kallon Ka'aba. Daga nan za mu ƙara fahimtar cewa Annabi alaihi salatu wasalam bawa ne na Allah subhanahu wataala, kuma mai tabbaka umarnin Allah kwabo da kwabo. Yanzu shi a ran shi yana so a ce ya kalli Makka saboda son da yake mata, kuma ga ɗakin Allah a wurin, kuma hiya ahabbul bilad ila Allah. Garin Makka shine garin da yafi soyuwa a wurin Allah. Da haka ne ma da Allah subhanahu wataala ya sa wannan sallah a Masjidil Haram yake da lada 100,000.
A Makka, a Madina kuma yake da lada 1000. A Baitul Maqdis yake da lada 500. Yani bambancin salloli, ka kalli bambancin su kenan, wanne ne yafi? Kaga Baitul Masjidil Haram yafi. Yani Allah mai kyauta da ya ga dama. Yani in ka je ka sallah azhar a can yanzu masallacin mu nan sai ka yi sallah 100,000. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha.
الله ذو الفضل العظيم.
Yani Allah kai ce sai halicci mutane ya fifita wasu. Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas. Haka Allah subhanahu wataala yake halittar wurare sai ya fifita wani wuri akan wani wuri. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. To Annabi alaihi salatu wasalam sai zaman to zuciyar shi tana makale da Makka, yana so a ce ya dinga kallon Makka in zai sallah. To bayan ya ɗauki wannan watannin yana sallah, sai Allah subhanahu wataala yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ke cewa muna ganin jujjuyawan fuskanka, kana ta kallon sama, tun daga wahayi daga sama yake zuwa. Yani yana ta jiran Jibril ya zo da sako ko za a ce mishi ne ya juya kalli kiblan, ya kalli Makka, yana kwaɗayin haka din. To Allah subhanahu wataala kuma kun san yadda yake da masoyin nashi. Wai Aisha ta ce ana ma ara rabbuka illa huwa tabi'an li hawaka da.
الله.
Wai wuta ga ko da shi Allah nan duk abin da annabi ke so kawai shi yake yi mishi. Yani duk abin da annabi yake so sai daga Allah kawai ya goyi bayan shi ya ce yayi. Zaka qad nara taqalluba wajhika fi sama. Shi muna kallon jujjuyawan fiskanka fi sama, inda kake kallon sama. Sai Allah ke cewa falan walliyannaka qiblatan tardaha. To za mu saka, za mu juya alqiblanka zuwa, za mu juya fiskanka zuwa alqiblan da kake so din. Za ka ce mishi to fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, yanzu ka juya ka ringa kallon ɓangaren masjid al-haram. Wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa duk daga inda kuke a duniya ku fuskanci Baitul Haram kenan. Sai wannan sai suke cewa wannan su ayan suratul Fatiha ta sake sauka lokacin da aka ba da umarnin juya alqibla kenan, shine maganar da ya kawo min Baitul Maqdis ila al-Ka'ba. Sai ce wa nazala qablaha matla'u suratul Alaq. Kafin suratul Fatiha farkon suratul Alaq shine wanda ya fara sauka, wanda mun sani wannan shine farkon wahayi ko?
Na'am.
Sai kuma suratul Muzammil da suratul Muddathir, wanda Annabi alaihi wasallam ya zo yana jin tsoro wanda ya ga Jibrilu ya zo gida cikin sa yana karkarwa, yana ce mata zammiluni zammiluni, ke ga ma ummuna Ummul mu'minin Khadija ta lulluɓe shi, yana jin tsoron me zai faru da shi. Tace mishi wallahi lan yukhziyaka Allah, Allah subhanahu wataala ba zai taɓa tozarta ka ba, li'annaka tasilur rahim, domin kana sada zumunci, kana taimakon mabukaci, kana bayan da zai Allah ya tozarta mai irin wannan aikin.
Na'am.
Haka ta ƙarfafa mishi gwiwa. To da haka sai kawai yana kwance sai ga aya ta sauka, ya ayyuhal muzammil qum fa'anzir, ya kai mai lulluɓu tashi, fita daga cikin bargo, akwai aiki a gaban ka. To haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wal muzammil wal muddathir wal qalam, suratul Nun kenan ko?
Na'am.
Sai ta fa hiya khamis suratin fi tartibin nuzul, bi ma'ana suratul Fatiha ita ce sura ta biyar kenan wurin sauka.
Na'am.
Wa fiha bara'atul istihlal li iftitah al-Qur'an al-Karim, kuma a cikin ta akwai abin da ake kira bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal shine kaman yadda muka faɗa dibaji, muqaddima na abu, wanda kuma ya kaman yanzu kai da kake ɗauke da mai compliment card wanda yake yana ɗauke da bayanan abin da ake yi a wannan sharika din.
Na'am.
Ita ce Fatiha kenan. A maganar da muke cewa shine dibaji na Alqur'ani. In ka ɗauke ta ka karanta ka fahimce ta, to kaman ka fahimci Qur'ani gabaki ɗayan shi. Da haka shi yasa sai ke cewa al-istihlal, wannan istihlal suna kiran istihlal ɗin nan, wannan kalma ce mustalah ne wanda malaman balaga suke amfani da shi. Mun sani a ilmul balaga akwai ilmul badi' sa, akwai ilmul bayan, akwai ilmul ma'ani. To malaman ma'ani ne suke amfani da irin wannan. Aina daga cikin masu a ce maka istihlal, ta ce maka bara'atul istihlal, ai shine kamar ki na shiga abin da kake so ka shiga, kuma a jikin ki din an rubuta maka mai da mai a cikin wannan wuri din.
Na'am.
Muna fahimta? To shi ake kira bara'atul istihlal na kowane rubutu ne, duk wani bahsi mai rubutu wanda suke malamai da suke rubuce rubuce ko kuma mutanen da suke rubuta waƙoƙi, to za ka samu suna da irin wannan. Shine zai zama to kamar ya baka unwanin me zai zo a baya.
Na'am.
Da haka ita suratul Fatiha ita ce unwanin me zai zo a cikin Qur'ani. Ai ita ce adireshi na me, adireshi na shi mai abin da ke cikin Qur'ani din kenan.
Na'am.
To wannan maganar cewa Suratul Fatiha ta sauka a Makka ne, to shine sai kawo wata magana da take ƙarfafa ta, sai ke cewa wa yu'akkidu kaunaha nazalat bi Makka, ai yana ƙarfafa kasancewa ita wannan sura din ta sauka a Makka, anna salata furidat biha, cewa lalle an fardanta yin sallah da ita Fatiha ai ko. Walaysa hunaka salatun bidun al-Fatiha, babu wata sallah da za a karɓa ba tare da an karanta Fatiha ba, ai la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Wannan hadisin Abu Hurairah. Tayyib. Kenan abin da yake so ya ce mana, tunda dai har an fardanta sallah ne, sallah kuma ina aka farlanta ta? A Makka, sanda aka Isra'i da Annabi alaihi salatu wassalam ko. Kenan dawowar Annabi alaihi salatu wassalam daga Isra'i bayan duniya ta masa kunci, mutanen Makka sun sa shi a gaba, mutanen Ta'ifa sun ji musu masa abin da suka masa. Allah subhanahu wataala ya ce to ku gayyato min shi, aka gayyace shi, ya je ilal mala'il a'la, ya je gana da Ubangiji subhanahu wataala, aka masa baiwar da aka masa, aka bashi kyautar sallah, shi da shi ya masa magana, shi da shi ya bashi sallah, babu wani tafinta tsakaninsu. A wannan lokacin ya so ya ga masoyin shi, don haka ko Jibrilun ma ba a sa ba, kai tsaye aka sa shi, aka ɗauke shi, aka tafi da shi, abinda ba a taɓa yi da wani bawa ba. Mu sani ko Jibrilu akwai inda yake tsayawa, wurin da ake kira magariyar tikewa. Shi kanshi Jibrilu yana da inda yake tsayawa. Da haka da ya zo ɗauke shi suka tafi Isra'i da Mi'raji, da aka haura, da aka ce aka kai inda aka kai, sai Jibrilu ya tsaya. Ya ce mishi, ka bar ni a nan, na zan je wa na sani. Ya ce ai ni ƙarshe na kenan. Malamai suka ce, ya ce da ce zai keta wannan wurin lahtara, da a ce Jibrilu da kanshi zai wuce wannan wurin, to da me zai iya ƙonewa. Amma mai gida aka ce mishi to kai ka taho.
Allahu akbar.
A sun madana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara.
Allahu akbar.
Yani subhanallah, Allah subhanahu wataala yake gaya mana kisa Annabi alaihi salatu wasallam shine kadai mutumin da Allah ya tsarkake harshensa, ya tsarkake zuciyar shi. Yace wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu.
In huwa
Kaga ma yantiq, baya magana akan son zuciya. Sannan kuma ma zaghal basaru wa ma tagha, idan shi bai kauce ba, sannan bai haye sama bayani, idan shi abin da ya gani daidai fa ya gani. Muna fahimta? Annabi alaihi salatu wasalam duk shi kadai ya samu wannan. Sannan kuma aka tafi da shi can wurin da daga shi sai Ubangiji subhanahu wataala, aka ɗora masa abin da aka ɗora mishi, aka farlanta masa wannan salloli guda 50. Ya sauko ya zo samu Nabiyullahi Musa, ya ce mishi, ina baka shawara ka koma ka je ka roki ubangijin kai maka afuwa, domin ni na jarraba Bani Isra'ila ba za su iya yi ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya koma, ya je ya faɗi, ya je ya roƙo, aka ce to an cire biyar. Ya sake sakowa, Musa ya ce mishi yanzu nawa aka baka? Ya ce 45. Ya ce ka koma. Ya sake komawa. Annabi alaihi salatu wasalam bai gushe ba tsakanin Annabi Musa da Allah subhanahu wataala har sai da aka dawo da sallah guda biyar wacce muke yi kullum da kullum nan. To da Annabi Musa, da Annabi alaihi salatu wasalam ya sake dawa wurin Annabi Musa, sai ya ce mishi ka koma ka ce aje a rage maka. Sai ce wallahi na ji kunyan Ubangiji na sake koma ce mishi ya rage.
Allahu akbar.
Ya ce kawai za mu yi haƙuri mu je mu fafata. To wannan kunyan da Annabi ya ji, ku ji albishirin da aka bashi kuma. Sai aka ce mishi tayyib, za ku sallah guda 50 aka baka aiko, to yanzu guda biyar ne, to yanzu kowace ɗayan nan tana daidai da 10.
Allahu akbar.
Mun gane alfarman da aka masa. Yanzu tun da ya ji kunya ya koma ya mayar masa ko uku ko biyu, sai ya tsaya a biyar ne, ya ce to za mu haƙura mu je mu yi. Sai aka ce to da can 50 aka baka, to wannan 50 da za ku yi, to yanzu ku yi guda biyar ɗin, kuma kowace ɗaya tana ɗauke da darajar goma goma, kaga kamar 50 ɗin kuka yi kenan.
Allahu akbar.
Zalika fadlullahi ala hadhihi al-umma. Wannan falala ce ta Allah da yama wannan al'umma ɗin sakamakon annabinta mai karamcin nan. Yace na ji kunyan Ubangiji na. Tayyib. Da haka suratul Fatiha a lokacin da aka je sallah an farlanta ta ne lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya wannan tafiya din. Da haka malaman da suke ganin cewa a Makka aka saukar da Fatiha, tunda dai an saukar da Fatiha kuma yin karatun Fatiha a cikin sallah wajibi ne. Kenan a Makka aka saukar da ita tunda a Makka aka fara sallah. Mun fahimci menene fuskar maganar su? Kuma wannan magana ita ce tafi ƙarfi.
Kisa sai ke cewa wa ya'kidu kaunaha nazalat bi Makka anna as-salata furidat biha. Ai wannan yana ƙarfafa cewa lalle ita ta sauka a Makka ne domin an farlanta sallah a Makka din ne. Sai ke cewa walaysa hunaka salatun bidun al-Fatiha. Ai babu wata sallah da za a yi ta ba tare da Fatiha ba. Shine har muka kawo kuma wancan hadisin Annabi alaihi salatu yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda bai karanta fatihatul kitab ba to ba shi da sallah. Sai ke cewa qad ja'at al-isharatu ilaiha fi suratin makkiyatin hiya suratul Hijr. Yace isharar cewa lalle ita wannan sura din ta sauka a Makka ne, to ya zo a sura wacce ce ita ma surar Makkiya ce, ita ce suratul Hijr. Fi qawlihi ta'ala, a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Yake cewa lalle mun baka sab'an min al-mathani. Sab'an min al-mathani kuma a tafsiri da malamai suka yi, wanda hashi akwai hadisi akan shi, sab'ul masani ita ce Fatiha, ai suratul Fatiha, shi sa aka kira ta as-sab'ul masani. Al-masani shine abin da ake yawan maimaita shi. Kaga akalla shi baka yi nafila ba za ka karanta Fatiha sau 17 a rana. Kaga ana yawan maimaita ta. Al-masani shine ai abin da ake yawan maimaita shi. Mashi da haka Allah subhanahu wataala yake cewa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Kaga kenan lalle mun baka Fatiha da kuma Alqur'ani mai girma. Kaga dai Fatiha ita ce rasu na Alqur'ani din ko, amma sai aka ce a wannan akwai abin da ake cewa zikrul khas ba'da al'am kenan. Domin a nuna muhimmancin shi. Allah subhanahu wataala da yake magana akan mala'iku ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Wane ne ar-ruh?
Jibril.
Mala'ikar Jibril. Kuma da aka ce tanazzalul mala'ikatu, shi Jibril ba yana cikin su ba?
Na'am.
Mun fahimci wannan magana? Kaga Jibril yana cikin mala'iku, amma sai aka ce kuma tanazzalul mala'ika, yanzu an hada da hajji Jibril din kenan, sai aka ce kuma war ruh. Kuma mun san Jibril na daga cikin sunan shi mai ar-ruh. Allah ce nazala bihi Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin.
Ruhul Amin.
Allah subhanahu wataala yake cewa nazala bihi ar-ruhul amin. Ai wannan Qur'ani din ar-ruhul amin wanda shine Jibril, nazala bihi, shi ya sauko da shi. Haka kuma ana sai aka ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Wannan suna kiran shi zikrul khas ba'd al-'am kenan. An ambace shi a keɓe bayan an ambace su a jumlace saboda a nuna muhimmancin shi. Muna fahimtar wannan magana?
Na'am.
Da haka walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Kamar Allah subhanahu wataala ya ware Fatiha daban, shi kuma Qur'ani gabaki ɗayansa daban. Tun amma ba haka ba, kaga ai Fatiha tana cikin Qur'an al-azim ko? Sannan kuma aka ce sab'an min al-masani. Ita Fatiha ita ce sab'an min al-masani, sannan kuma tana daga cikin Qur'an al-azim kenan.
Na'am.
Jama'a, muna fahimtar wannan maganganu? Sai ka cewa sab'ul masani hiya suratul Fatiha. Ai abin da ake kira as-sab'ul masani hiya suratul Fatiha, ita ce surar Fatiha ala al-arjah, a cikin magana mafi rinjaye kenan. Sai ke cewa li'annaha tusanna fi sala, domin ita din ana yawan maimaita ta fi sala, fa tuqra'u fi kulli raka'a, ana karanta ta a cikin kowace raka'a. Sai ke cewa jamhurul ulama, mafi yawan malamai sun tafi ala anna awwala ma nazala min alqur'ani qawluhu ta'ala iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Tayyib, wannan yake cewa mafi jamhur na malamai sun tafi akan cewa farkon abin da ya sauka akan Alqur'ani, ko kuma farkon abin da ya sauka na Alqur'ani, shine faɗin Allah subhanahu wataala iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kam aya? Khamsa ayat. Yani kun ga maganar da muke cewa surorin da kake gani ba dukan su ne wai suka sauka ga baki ɗaya ba. Yanzu kaga suratul Alaq ita ce ta fara sauka a Qur'ani, amma abin da ya sauka a farkon ta shine aya 5 ɗin kawai.
Na'am.
Da Jibril ya zo ya riƙe Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya matse shi hatta balagahul juhd, har sai da wahala ya kai mishi, sai ya ce mishi iqra. Yace ana ma ana bi qari. Annabi ce ban yi karatu ba. Aka sake kama shi, aka matse shi har sai da wahala ya kai mishi, ya sake shi, ya ce mishi iqra. Ya ce ma ana bi qari, ban iya karatu ba. Aka sake matse shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na uku ya ce mishi, ya sake shi, ya ce iqra. Ya ce ban iya karatu ba. Sai ya ce mishi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram Alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Ku kalli wani abin ban mamaki, suka ce daman shi ilimi bai rabuwa da wahala. Sai da aka matse shi gabaki ɗaya, kaga gabaki ɗaya hankalinsa ya dawo kan abin da ake magana yanzu akai. Da haka ana ce mishi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ya fitin ala. Ana fara masa ya ɗauka, kamar shi zaka ce wai a lokacin da Nabiyullahi Musa suka fito neman Khidir, ya ce laqad laqina min safarina Hada nasaban, lalle mun gamu da wahala cikin tafiyar mu na.
هذا نصب.
Suka ce bayan da zaka samu ilimi sai kai haƙuri da wahala. Yani kamar haka Allah ya cakuɗa su, ba sa rabuwa. In dai kana so ka samu ilimi, to bai rabuwa da wahala shi, saboda kiman shi da darajar da Allah subhanahu wataala ya sa a cikin shi, saboda sifa ce ta Allah subhanahu wataala. Da haka duk mai son ya ilimi, mai son ya tara ilimi, sai ya haƙuri kenan. Aka matse, idan aka matse Annabi alaihi salatu wasalam, sai da wahala ya kai mishi inda ya kai mishi kafin aka karantar da shi. Kaga kenan wani samin babu aula ya zama ya sha wahala kafin yayi karatu. To amma kuma Allah cikin rahamarsa, idan ka dage kana yi, to Allah zai sare maka shi, Allah zai baka. Addu'a mu Allah subhanahu wataala ya azurta mu da mai amfani wanda zai zama mana jagora zuwa gidan rahma. Da haka Annabi alaihi salatu wasalamu an fara karanta da shi Alqur'ani kenan. Daga wannan lokaci ya zamanto an saukar da wannan aya, to ka ayoyi guda biyar, sannan kuma aka ci gaba da saukar da ayoyin da suka biyo a baya. Da haka sai ke cewa wal fatihatu awwalu suratin fi tartibil mushaf. Amma kaga Fatiha yanzu ita ce farkon sura ai a tartibin mushaf da yake hannun mu ko? Idan ka ce da ka tashi magana sai ka ce daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas. Kenan wannan ya nuna cewa Fatiha ita ce farkon sura yanzu. Li'annaha, sai ce li'annaha tushbihu dibajatul khutba, domin ita din tana ɗaukar matsayin muqaddima, tana ɗaukar kaman baje asali, shine unwanin da yake cikin Alqur'ani din. Sai ce wata tadammanu maqasid alqur'ani, wa hadha at-tartib lis-suwar fi al-mushaf tartibun tawfiqi ala ar-raji. Sai ke cewa wata tadammanu maqasid alqur'an, kuma ita Fatiha tana kunshe da manufa na Alqur'ani da abin da Qur'ani zai karanta. Sai ce wa hadha tartib lis-suwar, wannan kuma jerin da muke kallo na sura, Allah subhanahu wataala ya jera wannan surori har 114. An fara da suratul Fatiha, suratul Baqara, suratul Ali Imran, Nisa, Ma'ida, har ka tafi ka tafi ka ji suratul Nas. To haka haka Annabi alaihi salatu wasallam yasa aka jera su. Shine ma'anar tawqifi, ba wani wanda ke da wani hannu ko wani wanda ke da wani haƙƙi da zai iya canza wani abu. Haka Allah ya saukar ya karantar da shi. To wannan sura ita take bi ma wannan, wannan sura take bi ma wannan, haka aka saukar da shi. Amma mun lura cewa wurin saukan ba haka suka sauka ba, wurin saukan ba haka suka sauka ba, sun sauka da wani wada'i na daban. Amma kuma Annabi alaihi salatu wasalam shi ya jera su, ya ce musu tayyib, sa suratul Fatiha, kusa Baqara a bayan Fatiha, kusa Ali Imran a sura a bayan Baqara, kusa An-Nisa a bayan Ali Imran, kusa Ma'ida a bayan An-Nisa, kusa Al-An'am a bayan Ma'ida, haka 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 har ka je ƙarshen Alqur'ani. Da haka shi wannan ana kiran shi tauqifi. Duk abin da aka ce tauqifi kenan babu ijtihadi a cikin shi. Muna fahimtar wannan magana? Tayi. Sai ki cewa li'annahu bi amrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin ai an jera su ne da umarni na Annabi alaihi salatu wasallam. Huwa yakhtalifu an tartib nuzul alquran hasab alwaqa'i wal ahdath. Shi din ya sha bamban da saukan Alqur'ani, ai da jeri na saukan Alqur'ani ya ringa saukowa ne gwargwadon abubuwa da suke faruwa, wal ahdas, da kuma ahdas da suke faruwa a tsakanin sahabbai yau da gobe, da abin da ya faru a cikin mutane. Allah yana so ya saukar da hukunci. Sai aka samu akwai ayoyi da dama wanda ke suna da sababin nuzul na saukan su, ta tabbata cewa kuma akwai wasu ayoyi da babu wani sababin nuzul ibtida'an, tun da daman ta shari'a ake yi. To wani lokaci zaka samu wasu ayoyin sun sauka sakamakon wani abu ya faru, wasu kuma ayoyin ba abin da ya faru, Allah subhanahu wataala yana saukar da su ne, umarnin shi ne kawai ke saukarwa. Mun fahimta? Da haka zaka samu wasu ayoyin suna da sababin nuzul, wasu ayoyin ba su da shi. Wata ayan ma kuma zaka tana da sababin nuzul har fiye da ɗaya, irin waɗanda suka ta sauka, wadda ta sauka fiye da sau ɗaya kenan. Abu ya faru ta sauka, sannan abin ya sake faruwa, ko kuma ya faru akan wani ya sake sauka, ko kuma a wani abu ne ya faru akan mutane guda biyu, wannan abu kaza ya faru da shi, wancan abu kaza ya faru da shi, sai aya ɗaya ta sauka ta ba da amsar duka abubuwa ɗin. To banda haka kuma akwai kawai wanda suke sauka tilqa'iyyan, ibtida'an, kawai Allah subhanahu wataala zai saukar da su don tashri'i ake yi. Idan an ce tashri'i ake, ai ana saukar da hukunci din ne, ana saukar da hukunci kaza kaza, ibada kaza ga yadda ake yi, abu kaza ga yadda ake yi. Muna fahimta jama'a? Sai ke cewa adadu kalimatiha 27 kalima.
Yani ita suratul Fatiha da zaka zauna ka ƙirga kalmominta, zaka samu kalmomi ne guda 27. Yanzu haka kana zaune kara zaka ƙirga, zaka samu kalmomi guda 27 ne.
Na'am.
Muna fahimta? Sai ce wa adadu hurufuha 140 harfan. Haka nan kuma harufan da suke cikin ita suratul Fatiha sun kai harafi guda 140. Sai ce wa qad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna man yaqra al-Qur'ana lahu bi kulli harfin hasana wal hasanatu bi ashri amsalha wallahu yudha'ifu liman yasha. Wannan akwai hadisi na Tirmizi ko da yake cewa duk wanda ya karanta harafi na Alqur'ani to za a bashi lada 10. Sai ke cewa la aqulu lakum alif harf wa lamun harf, walakin aqulu lakum la aqulu lakum alif lam mim harf, walakin aqulu lakum alifun harf, lamun harf, mimun harf. Yana idan ka ce alif lam mim ka samu lada nawa?
30.
Lada 30 ko?
Na'am.
Wannan idan ka cire da harfofin da ba sa wurin kenan, wanda suke a ɓoye sa, domin alif lam mim na inda za a tsitsinka shi za ka samu wasu harfan za su sake fito maka a ciki. Mun gane maganar nan? Amma a zanen to sai mu ce ƙwaya 30 ne kenan. Idan mutum ya karanta Fatiha kawai za a bashi ya ka karanta harafi 140, kuma kowane harafi yana da lada 10. Wannan akalla ladan da ake bayarwa kenan. Shi yasa sai maka wallahu yudha'ifu liman yasha.
Na'am.
Kuma da abun karanta hadisi da yake cewa za a baka lada ila 700 dha'if, wallahu yudha'ifu liman yasha. Sai wannan kuma sai ki ƙara gaskata masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba.
مثل حبة Na'am.
Kaga ka samu mi'atu habba. Ko ta sumbula kana da sab'a sumbul, so kana da zangarniya guda bakwai, kuma kowace zangarniya tana da ƙwaya 100.
Na'am.
Kaga ƙwaya nawa kenan? Kaga 700 ya sake fitowa kenan. Allah subhanahu wataala yana gaya mana mu kyautata niyya, gwargwadon niyyanka gwargwadon ladan da za a yi ta baka. Kai akwai lokacin da za a zo ma idan aikin kirkinka, alakanka da Allah ta yi kyau, za a yi ta zuwa maka ba a lissafi kawai. To mu dage mu samu irin wannan mukami din, za a yi ta zuwa maka babu lissafi. Sai ki cewa wal hasanatu bi ashri amsalha. Allah subhanahu wataala zai baka ke kowane kyakkyawa ɗaya yana da lada 10. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah subhanahu wataala yana ninninka ma wanda ya so a cikin bayi. Sai shi cewa adadu ayatuha sab'u ayatin bittifaq. Suratul Fatiha tana da ayoyi guda bakwai ne, wannan bittifaqi na malamai. Illa iyaka dai akwai saɓani da za mu dan karanta ana, wanda yake saɓani ne kuma shi ma ba wani saɓani ne cancan ba. Sai ke cewa fa man adda al-basmala aya min ulama'i adda al-aya al-Qur'an al-Karim asqata min al-adad qawluhu ta'ala an'amta alaihim. Suka ce sabo ayat bittifaq. To ina ne aka dan samu saɓani? Sai akwai wanda suka ƙirga bismillah din a matsayin aya ce ita ma. Yanzu aka fara karatun Fatiha suka ce bismillahir rahmanir rahim, kenan kai aya ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim zuwa ƙarshe zaka samu saba. Amma in ka zo siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kenan sai zama babu aya ina an'amta alaihim. Amma akwai wasu ruwayoyin na qira'at, kamar hata ruwayan na ce zaka samu an'amta alaihim ɗin nan aya ce a wurin. To yanzu kaga shi yanzu ya ki sai zama ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ma aya ce kenan. To shi sai zama to ba a kirgawa da bismillah. Idan kuma wanda suka ɗauka sun ce bismillah tana daga cikin ayan Fatiha ne, to zai zama to ya fara kirgawa da ita, sai zama alhamdulillahi rabbil alamin tace aya ta biyu. Muna fahimtar wannan? Sai zama in ya zo siratal ladina an'amta alaihim babu aya a wurin, zai wuce ne kawai an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wanda kuma ya ɗauka a'a cewa siratal ladina an'amta alaihim aya ce a wurin, sai zaman to bismillahir rahmanir rahim ba aya bace a wurin shi. Mun fahimci wannan magana? To za mu samu bayanan da malamai suka akan cewa to ita bismillah din mece ce. Wasu ce a'a aya ce na cikin suratul Naml da Allah yake cewa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wasu su kuma suka ce a'a aya ce Allah subhanahu wataala ya sa ta a farkon kowace sura kamar yadda take nan. Wasu su kuma suka ce a'a waccan ayan ne dai amma tana ta maimaituwa a farkon kowace sura tabarrukan biha, dan neman albarkanta. Muna fahimtar kusan kaga maganganu guda uku kenan wanda za mu ga menene tahqiqin shi a gaba insha Allah.
Dan haka sai ce wa man asqata al-basmalata min al-adad udda qawluhu ta'ala an'amta alaihim aya. Ha, sai ce wa qad addada al-mushaf al-makki wal kufi al-basmala aya wa asqata an'amta alaihim min al-adad wa asqata baqiyatu ulama'i al-adad al-basmala wa addu an'amta alaihim aya. Abinda muka faɗa dai kenan. Yace wasu daga cikin su malaman da suke lura da ayoyin aya suka ce asqata al-basmala min al-adad, sun cire fati bismillah a cewa ba ta daga cikin wannan adadi na ayoyi din kenan. Sannan kuma an'amta alaihim aya, sai suka ɗauki an'amta alaihim a matsayin aya. Wa qad adda al-mushaf al-makki wal kufi al-basmala, amma masahif na malaman Kufa da kuma Makki, ai su Ibn Kasir kenan, sun ɗauka a ce ma a matsayin wannan cewa aya ne, sai suka ɗauki basmala a matsayin aya ce. Wa asqata an'amta alaihim, sai suka share an'amta alaihim a matsayin cewa ba aya bace min al-adad. Wa asqata baqiyatu ulama'i al-adad, su kuma wasu daga cikin malaman adadin da suke ƙirga adadi na aya suka ɗauke ta a matsayin cewa aya ce. Wa addu an'amta alaihim aya, suka ɗauki an'amta alaihim aya. Sai ce wal mushaf alladhi baina aydina huwa al mushaf al kufi. Mushaf da muke karatu da shi wannan shine na mutanen Kufa. Su waye ne mutanen Kufa? Shine ruwayatu Hafs an Asim al-Kufi sa. To kenan ruwayan ko kuma wannan mushaf da muke amfani da shi na mutanen Makka ne, amma masu karatu da ruwayan Warsh kenan mushaf nasu na ina ne? Na Makka kenan.
Na'am.
Wa amma al-karim as-sirr fi at-tib nafi'un fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. Sune mutanen Madina kenan. Yani Imam Nafi' wanda Warshu da Qalun su ne da almajiransa, shi mutumin ina ne? Madina kenan. Shi yasa ce wa ammal karimu sirri fi tibi nafi'un fa dhaka allazi ikhtara al-madinata manzila. Suka ce Imam Nafi' in yana karatun Qur'ani ko yana magana ana jin kamshin turare na fita daga bakin shi.
Allah.
Shi sa shi Imam Shatibi da tashi waƙi shi kita wa amma al-karimu sirri fi at-tib nafi'un fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. Wa Qalun Isa thumma Uthman warshuhu. Yace idan yana karatun Alkur'ani za ana jin kamshin turare na tashi a bakin sa ne. Shine sai aka tambaye shi me sirrin ne, me faru ne?
Allah.
Shine ce wallahi mafarki yayi, Annabi alaihi salatu wasallam yayi karatun Qur'ani a bakin shi. Daga nan bakin sai, Allahu akbar. Daga nan bakin sai koma haka. Daga ya buɗe, saboda Allah ya lamunce mishi Alqur'ani ko yana karatun bakin yana fitar da kamshi ne.
Allah.
Saboda mai gida yayi karatu a baki.
Allah.
Jama'a, mu riƙe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga alkhairin Allah duniya da lahira. Kullul khairi fi ittiba'ihi sallallahu alaihi wasallam. Bisa magabata suke cewa kulli khairin fi ittiba'i man salaf wa kulli sharrin fi ibtida'i man khalaf. Dukkan wani alkhairi yana cikin bin magabatan ƙwarai ɗin nan da suka gabata, tun mai wa ala ra'sihim Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabban sannan, tun da alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, 'addu 'alaiha bin nawajiz. Domin wannan sahabban da ce ai koyi da sunnar su ba su zuwa da wani abu da ya saba mu sunnar shi ba, su ma sunnar shi suke ƙara karfafawa. Dukkan alkhairi ya tabbata ga wannan mutane, bin su shine alkhairi. Idan kana neman kuma sharri, wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaq. To duk inda kake so ka gama sharri, duk inda kake so ka gama farke mafarke suna baka addini, to wannan duka yan rudani ne, yan baya ne. Eh, in ka ji mutum kawai ya zauna ya sharara muku ƙarya, ya ce mishi ai an gaya mishi kaza a mafarki, kuma saboda hankalinsa ya cika, gobe ka gan shi yana implementing wannan abun wai a sunan addini. Kaga wannan ai akwai khalal a kwakwalwar shi. Idan ba haka ba, yo me amfanin aiko annabin kuma? Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Sannan bayan ya gama kuma a hajjatul wada Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tsaya kuma a Arfa ya kira mutane ke cewa hal ballagt, ana hal ballagtu, ku shaida na isar. Mutane suka ce na'am, ka isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Yace Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida na isar.
Tayyib, yanzu an gama rufe addinin, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kai kuma wani kai ka zo ka yi mafarki, ka zo kana mana shafa labari shi. Kuma in an ce maka ba haka ba ne abu na annabi, sai ka ce mana ku dai ku ba ku da kunya. Kuma ce maka ake, to mai dalili aka maka? Tunda dai addinin nan, kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa, al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka fil khilaf safahatan bayna ar-rasul wa bayna ra'yi faqih kalla wala jahdu sifati wa nafyuha hadaran min at-ta'til wat tashwih. هذا هو دين محمد صلى الله عليه وسلم. Ibn Qayyim ce maka al-ilmu qala Allah qala rasuluhu. Kai ilimi fa shine fa Allah, mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, bas. Sai ce qala sahabatu laysa bitamwihi. Sai kuma abin da sahabbai suka faɗa, wanda tafsiri ne na abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa ko? Domin su ne suka fara aikata wannan addini din. Su suka aikata shi a aikace. Da haka ba wai tamwihi ba ne, ba wani irin ba wani kauce-kauce da wasu dabaru da wasu surkulle. Shine laysa bitamwihi. Sai ce mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasul wa bayna ra'i faqih. Sai ce kalla wala jahdu sifati wa nafyuha. Kai da ka dai babu wani ja'in ja akan maganar ka kore sifofi na Allah ko kada kana wani tawili da bai da wani amfani. Magana shine kawai ka bi qala Allah qala rasuluhu.
Allah.
Muna fahimta jama'a? Tayyib, ashal abin da yafi sauƙi, yafi komai sauƙi a addini nan shine ka bi wannan manhaji din. Wallahi zaka ji ka kana yin addini da yanci. Zaka ji ka baka jin tsoron komai sai Allah subhanahu wataala. To daga lokacin da ka samu wannan kuma ka taka wannan tsandaurin, to insha Allah ka hau tudun mun tsira kenan.
Allah.
Tun daga duniya har lahira. Wai wani basufi ne a Dimashq. Yazo wai shi sunan shi yana ihdar al-arwah. Ihdar al-arwah shine irin mutanen da za su ce suna tara kamar rayukan mu wanda suka mutu ko kurwa da ake faɗa, irin kurwa da sauransu nan. Shine sai Sheikh Al-Albani yana raye lokacin, sai ya ji labarin mutumin. Haka kawai sai a je a taro a gidan mutumin. Yana ta surkullan shi da abubuwan iskokai da shirme da bokanci bokancin nan. Shine sai ya ce bari su je gidan shi da Allah ya ga wannan mutumin. Shine da Sheikh Al-Albani shiga wurin sa, sai tsaya kalle shi kalle shi, sai ya ce mishi, duk Allah yana da tambaya. Ya ce wannan arwah ɗin da kake kira su suke zuwa? Ya ce eh. Daga ina suke zuwa? Ya ce ah, arwah amwat ne, rayuka ne na matattu mana wanda suka mutu muke kiran su suke zuwa, suna faɗa mana halin da suke ciki, suna faɗa me ya faru, suna faɗa me ya faru. Sai Sheikh Albani ce mishi, amma ni na san dai mutum in ya mutu, Allah ya ba mu labari yana gida biyu ne, yana cikin ɗayan gida biyu ne. Imma yana aljanna, barzakhul janna, yana cikin ni'ima, imma kuma yana cikin azaba, Allah ka kare mu. Sai ce yanzu to kai kaga dai wanda ke cikin azaban nan fa ba za a taɓa barin shi fito ba, domin a ɗaure ki a can. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To ta yaya fito? Ya ce kaga wanda ke cikin ni'ima kuma mustahil ka sa shi ya fito ya dawo gidan duniyar nan. Mun fahimci ba yanda za a yi ya fito daga cikin ni'imar da yake cikin nan ya fito ya zo ya mai a gidan duniyar. Kaga ba zai yiwu ba. To abin da nake mahallin shahid na magana shine, sai bayan sun fita, sai shi wannan mutumin, sai wannan bokan sai kira wannan mutumin. Ce kai da Allah ina ka je ka samu wani katoton wahabi mai tambayar mutane dalili? Ce kar ka sake zuwa min da shi. Ba wannan ma shek ya ta fama dan ya sake bashi lokaci su zauna ya yarda. Shi wani katon wahabi yana tambayar mutane dalili, ana za su samu shi. Allah ka ba mu ikon bin daidai. Da haka manhaji na kwanciyar hankali, in kana so ka kwanta hankalinka a kwance kai addini kuma ka gamu da Allah lamin lafiya, ka bi wannan manhaji na sunna. Shi Allah subhanahu wataala ya sani, shi ya aiko annabi alaihi salatu wassalamu akai. Wanda bai sani ba, kai ƙoƙari ka sanar da shi, ka masa bayani. Ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai ƙoƙari kai kira zuwa ga hanya ta Allah subhanahu wataala da hikima da bawazi wanda ke mai daɗi. Saboda jama'a mu sani wani abu ba, ita gaskiya Ita gaskiya ita kaɗai tsuranta tana da ɗaci ne. Fahimta mun gane wannan? Gaskiya ita akan kanta ɗaci take da shi, ba ta da daɗi. Yanzu ko kai ni da ko ni da ku da duk ma wanda yake tunanin cewa alhamdulillah daidai dai gwargwado yana ƙoƙarin ya bi gaskiya, akwai abubuwa da za su zo da dama, sai dai za ka ji ɗaci a ranka kawai za ka yi ne. Muna fahimtar wannan magana? Gaskiya ɗaci take da shi ɗabi'atan. To shine Sheikh Al-Albani, Allah ya gafarta masa, yake cewa to don Allah ina roƙon ku masu da'awa, kar ku ƙara ma gaskiya da take ɗauke da ɗaci da kuma mummuna da ɗacin halinku a kanta. Mun gane wannan magana? Yani dama asali tabi'an tana da ɗaci. To yanzu idan ka zo da kaushin hali kuma mutum ya maka ka ɗuɗɗura masa zagi, ka ce mishi ɗan bid'a, kai fata-fata da shi, to me kai?
Ta ƙara ɗaci.
Eh? Ka ƙara ɗaci kenan. Yani abin da yake so ya ce mana shine ɗacin ta nan mai ƙoƙari mu ɗan surka shi da sanyi da ɗan zaki-zaki hakan da dabaru, amma kuma ba a kai hisabin tauhidi ko aqida ba.
Na'am.
Nan ba wai no compromise ake cewa ko?
Na'am.
Eh, babu wannan kawai, ba wannan, haka yake daidai haka za, amma kuma wurin isar masa ne sai ka amfani ne, domin Allah subhanahu wataala da ya aiki Annabi Musa wurin Fir'auna, mai ce mishi?
Qula lahu
Qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Fir'auna fa, kai dai ka san ba da za ka samu wani jabberi a bayan duniya, a bayan ƙasa, wanda ya kusa da Fir'auna. Kuma dai ba za ka samu, Annabi Musa yana daga cikin ulul azm, amma da haka aka ce ma Annabi Musa, kai ulul azm da ɗan uwanka Harun, su biyu fa annabawa, in kun je ku ce ma mutumin nan, ku gaya masa zance wanda yake mai laushi, mai daɗi.
Na'am.
La'allahu yatadhakkar.
Aw yakhsha.
Mumkin ya zama to ya ji wa'azi ko kuma ya ji tsoro ma ya tuba. Mun fahimci wannan magana? Da haka in kuka lura, Fir'auna bai da wani usiri. Shi sa lokacin da ya zo zai mutu me ce? Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila ana min almuslimin. Allah ce mishi al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min almufsidin. Yani lokacin da igraq ya zo ma Fir'auna, ya ga yanzu zai halaka, sai ga Fir'auna yana cewa wai amantu billadhi amanat bihi banu isra'il.
Na'am. Wa ana min muslimin.
Wa ana min almuslimin ma tsabar rikici. Yace shi ya imani da wannan ubangijin da mutanen Bani Isra'ila suka yi imani da shi fa, kai ni fa shi yana cikin masu musulmai ma aslan. Allah subhanahu wataala ya ce mishi al'ana, yanzu, wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin, bayan ka kasance maɓarnaci a baya, ka kasance mai sabo a baya. Shi yasa ake ce mana Allah subhanahu wataala yana karɓan tuban mutum matuƙar bai kai gargara ba. Yani inda ce Fir'auna ya tuba wannan ka washe garin wannan abin da ya faru da shi, kar ku yi mamaki Allah ya gafarta mishi, kuma ma zunubin shi na duka ya mai da su lada. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima.
Ulaika.
Amma mishkilan shine Fir'auna yayi tagawa, tagawan da kuma shi yanzu ya sani. Shi sa Allah ke cewa wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa 'uluwa.
Na'am.
Yani Fir'auna ya san abin da Annabi Musa yake kiran shi aka, ya san gaskiya ne. Shi sa Allah subhanahu wataala ya daura zuciyar shi hana shi imani. Kaga qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Allah subhanahu wataala ya ce ya karɓi addu'an Annabi Musa cewa ba zai shirya da Fir'auna ba, da haka aka hana shi musulunta. Amma kuma wannan babban laifin Fir'auna shine ya tabbatar da abin da Annabi Musa yake kiran shi gaskiya ne. Shi sa har yake ce mishi kai ka san abin da na zo da shi gaskiya ne, amma saboda takabburanci da jiji da kai ya ƙi yarda, sai lokacin da ya ga yanzu zai halaka sannan ya ce ya musulunta, musuluncin da bai mishi amfani ba. To duk wanda yake so Allah ya karɓi tuban shi, Allah subhanahu wataala yana karɓan tuba matuƙar mutum bai kai gargara ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tuba akan lokaci.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Lura da yanayin lokaci za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai, ya Allah ka ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت.
Amin.
إنك.